Yaushe za a zo ana ce maka manzon Allah ya ce, sannan ka ce wai malam wane ya ce? Wani malami ne yake da wannan matsayin a duniya? Don Allah ku gaya min. Mu fa gaskiya muke nema jama'a, wallahi ka kawo mana gaskiya yau za mu karɓe ta. Mu ba hayaniya ba ne, addinin nan na waye? Na Allah ne, kuma sai ya turo da manzo ya koya ma al'umma ɗin yadda za su yi addini yadda Allah yake so. Ko ba haka ba? Inda ya so sai ya bar mutane kawai, kowa ya yi abin da ya ga dama. Shi kansa manzon sai aka turo, ana turo masa mala'ika Jibril yana nuna masa, yana koya masa yadda za a yi abun, haka ne? Ko ya karantar masa da abun ƙur'ani kenan. Ta sa ɓangaren ƙur'ani nake kullum jan hankalin, ba ka zama malamin kanka, ba ma a ƙur'ani ba, a kome ba ka zama malamin kanka. Ka duba, don Allah barin tambaye mu, da wanda ya yi shigar kada ya koyi mota saboda akwai motoci a gidansu, ko ba a samu? Na san kaye, ina ganin ka, na san yadda ka koyi mota saboda opportunity da kake da shi, akwai motoci a gidanku. Kwazan kawai sai ka je ka ɗauko ki, ka yi kihin mota kawai ka kama ka fita, don ka ga yadda ake ribasi ake tukawa haka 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 da haka har. Ko ba kai ba ne rancan a gida dan uwanmu ya zo ya faka mota, sai batan kai ya barki a ciki, shi kuma shirme. A lokacin ana sauke gidan mota ma ba damu wai za a zuwa saci mota ba. Ba kai ne ka fito kawai ka shiga ka ɗauki kai kikin mota, ka buga mata rigar, kai bayar da kirkasha, kai gaba, kana yin gaba ka je ka hau tudun kusa da gida, ka manta inna tana kicin, ta hange ka ta ainihin hujin kicin, ta ce na shiga uku, ga kai a tare a tare. Mai mota ya fito cikin gida da gudu, aka zo aka tare ka. Ko ba kai ba ne? Kai ne. Yanzu iya motanka zai zama ɗaya da haka ta koyi mota, iya motanka zai zama ɗaya da wanda ya yi karen mota, ya bi mota shekara da shekaru, aka fara direba ya matsa kusa da bakin ƙofa ya bashi stiyari tukuna, haka ne? Ya fara yana seti, ana masa seti, yana koyan seti, a zo a nuna masa mota ta tsaya, ce to wannan matsalan kafireto na kwance. Don Allah iya motarsa zai zama ɗaya? To duk wanda ya karantar da kansa da wanda ya je gaban malami ya kwanta ya ɗau karatu, wallahi ba ɗaya suke ba. Wallahi ka manta za mu yi tafiya kace in baka mota, in ce a'a wallahi ba zan baka ba, ban gaji ba. Ko ba haka muke da kai ba? Wallahi haka ne. Ko kwanan nan ba mun je taziyar mamanmu ba, daga nan hajalingo na tuka mota haka muka dawo, kace in baka ban gaji ba, nace ban gaji ba, ba ruwanka, don ban gamsu da tukinka ba. Ni da nake muku ma ce to kai ma ya wallahi na bi hatta wannan ya sunan wayannan manyan motocin katakon nan, roka, na bi roka, na yi karen motan roka, na bugi bodi da kake gani na. Na bi kuma farko an bani danke na yi seti, ni an bar ni mota ta ɓaci in kwana a ciki a daji, ban san iyakan shi ba. So don haka ya Alhaji Manu, to a to ya zan baka mota kai da ka koya a gida a wajen direban gida, ko kai kana satanki kawai ka tafi ka ce in baka mota ka tuka ni? A in ban san ka ba, ban san ka ba, amma wallahi in na san ka ni ka bar ni in tuka mota ta, don ba zai yi iyawanmu ya zama ɗaya ba, ba alfahari nake yi ba. Yanzu dattijanmu nan sun iya mota, don Allah a gida suka koyi mota? Wallahi sanda suka bi mota suka shuya a dake su, ni an sha marina akan setin mota, seti amma ne saboda na karkace ban bi hanya daidai ba, ina so mu yi hatsari ne, kai a wanke ni da mari. Wayanda ba su ga malam bayo dai sun gan shi ko? Masha Allah, alhamdulillah, barakallahu fi.
Don haka Imamu Shafi'i yake cewa duk lokaci da Annabi ya ce wani abu, ni ko na faɗi wani abu daban saɓanin abin da Annabi ya faɗa, to ku ɗauka lokacin ban da hankali. To ga na hudunsu, shi ne ainihi wato Imamu Ahmad bin Hanbali. A gurguje saboda lokaci, ya ce kai, kada ku yi min ta'assubanci, kada ku yi ma Maliku ta'assubanci, kada ku yi ma Imamu Shafi'i ta'assubanci, kar ku yi ma Imamu Auza'i da Sauri, kuma ku je ku riko inda muka ɗauko, kuma ku je. Ba ana tafiya ba yanzu, ana tafiya Madina. Ɗaliban Madina akwai wasu daga cikin mun nan malamanmu ne, ga sunan Jami'a Islamiyya ta Madina, alhamdulillah, Allah ya sanya albarka. Sun yaye ɗalibai malam, sun yaye, sun yaye, yanzu muna ta amfana da su, muna ta shan sunna. Allah ya saka musu da alheri.